أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام، ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وسلم إلى يوم الجزاء. Bayan haka, ‘yan uwa ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin kowa da komai, wanda yardarsa ce da amincewarsa ta haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Litinin, 7 ga watan Jimadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda yake dacewa da 9 ga watan Disamba, miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2024. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi riko da hannayenmu zuwa daidai, sannan ya ba mu ikon fahimtar daidai, sannan ya ba mu ikon yin aiki da daidai din. ‘Yan uwa musulmai, kamar yadda jiya muka gabatar a matsayin muƙaddima, yau ne insha Allah ta'ala za mu shiga cikin karatun gadan-gadan. Jiya cikin bayanan da muka gabatar, na hikaito mana hadisin da yake bayyana cewa iyayen Annabi 'yan wuta ne, sannan kuma a gefe ɗaya sai aka ba da labari a cikin wani hadisin cewa Allah ya ba wa karuwa aljanna saboda ta ba wa kare ruwa. To sai nake ba da misali da cewa karen da Allah ya haramta mana shine har ya zama bashi ruwa zai fi ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nono. To a cikin wannan, saboda yaɗawar da aka yi a midiya, irin waɗanda dai suka saba ɗin nan dai sanya ƙalubale, yake tambaya yake cewa, to idan kun ce haka, ku a ƙur'anin ma a ina kuka samu haramcin cewa kare haramun ne? To shine cikin abin da na fara faɗa yanzu nan, shine nake cewa idan fa Alƙur'ani bai haramta cin naman kare ba, Annabi ba zai haramta ba. Saboda babu wani abu na haramun a gurin manzon Allah sai abin da Allah ya haramta. Ko shi a karan kansa akwai abin da ya haramta wa kansa tare da Allah ya halasta masa, amma sai da Allah ya faɗakar da shi ya ce, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya haramtawa matakar Allah bai haramta ba, sannan baya halastawa matakar Allah bai halasta ba. In dai har ka gamsu a cikin Qur'ani babu inda aka haramta cin naman kare, to naman kare kenan ba haramun ba ne, domin Annabi ba zai haramta shi ba. Amma a haƙiƙa Alƙur'ani ya haramta mana cin naman kare. Hanya mai sauƙi wadda tafi kowace hanya sauƙi na gane kare haramun ne shine usulubin da Allah ya bi wajen haramta waƙa, shine usulubin da Allah ya bi ya haramta cin naman kare. Kamar yaya? Wani usulubi ne wanda yake kaiwa zuwa ga gaya, yake kaiwa zuwa ga matuƙar hanawa. Sai Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun. Baka Allah ya ce ba? Allah ya ce mawaka mabiyansu hallakakku ne. Idan an ce wanda yake bin mawaki hallakakke ne, to shi mawakin fa? Kun ga usulubin, wato har ma ya fi a ce wa shu'ara'u al-ghawun ko kuma wa shu'ara'u ghawuna, mawaki wato mawaka hallakakku ne. Wannan usulubin karfinsa ya fi ƙarfin a kirawo mawaka a ce hallakakku ne. Saboda idan aka ce wane karkai mu'amala da wani, domin kai mu'amala da shi za ka zama ɗan iska, wannan ya nuna shi wancan uban 'yan iska ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To yadda ka ga Allah ya yi Akan mawaka sai ya ƙi ambatan mawaƙin, amma sai ya nuna cewa wanda yake bin sa halakakke ne. Haka Allah ya akan naman kare. Domin da Allah ya ce wal munkhaliqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu, sai Allah ya ce me? Sai ya ce me? Wa ma akala sab'u, haramun ne ku ci duk abu mai dagi, wato duk abin da wani abu mai dagi ya ci haramun ne ku ci shi. Idan abin da abu mai dagi ya ci ya zama haramun, to shi mai dagin ba. Kun fahimta kuwa? Idan abin da wannan mai dagin ya ci ya zama haramun, to shi mai dagin ba. To kun ga wato wannan mahalin mafa gaya ce. Menene ake nufi da asabu'u? Duk abin da yake da wato fika, duk abin da yake da fiƙoƙi, to wannan shi ake kira asabu'u. A ƙamus na Mu'jamul Wasit yake cewa alhayawanul muftaris, duk wata dabba da take yin farauta sunanta asabu. Kare yana ciki ko baya ciki? Yana ciki. To sai aka ce abin da suka ci maharamun ne, to ina ga su? To gurare, hanyoyi Daga nan kuma sai mu fara ɗaukan ayoyi wato ainihin da suke kafa hujja da su wajen bin wani littafi bayan Alkur'ani mai girma. Allah ya taimaka mana. ‘Yan uwa musulmai, kamar yadda muke ganin waɗannan ayoyi a jikin allo a rubuce, za mu ga aya ta farko da muka kawo akan menene dalilin bin Alkur'ani shi kadai daga cikin Alkur'ani. Wannan karatun dama mun yi shi a cikin karatun tafasir. Duk wanda muka yi wancan karatun da shi dama ya riga ya san wannan darasin. Menene dalilin da ya sa muke bin Alƙur'ani shi kaɗai banda waninsa? Ra'ayi ne ya sa muke bi? Ba ra'ayi ba ne ba. A ganin dama ce irin ta khalif tu'raf, ka saba wa sauran jama'a don a san ka? Wallahi ba haka ba ne. Menene ya kai mu zuwa ga yin imani da Alƙur'ani shi kaɗai? Abin da ya kai mu zuwa ga wannan, jiya na faɗa na ce hujjoji ne, dalilai ne. Daga cikin dalilan, aya ta farko da Allah ya fara fitowa sarahatan a bayyane ya ce abi Alƙur'ani kaɗai, Ita ce ayan nan da ke cikin Suratul Baqara, inda Allah ya kirayi Banu Isra'il yake cewa: ya bani Isra'il, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahadi ufi bi ahadikum, sai ce me? Wa iyaya farhabun. Da ya kira su sai ya ce da su: wa aminu bima anzaltu. Kuma ya ku Banu Isra'ila, ku yi imani da iyakacin abin nan da na saukar. Wani abu ne wannan? Shine Alkur'ani. Ya ƙara cewa musaddiqan hala kaunihi, halin wannan littafin da aka saukar yana mai gasganta lima ma'akum, abin da ke tare da ku na Attaura da Injila. Ya ƙara da cewa wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku kasance farkon masu kafircewa Alƙur'ani mai girma. Ya ƙara cewa wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kar ku yi musayar ayoyina da kuɗi wanda yake ɗan ƙanƙani. Duk yawan kuɗin sunan shi ɗan ƙanƙani a gurin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wa iyaya fattaqun, ku bi ni ni kaɗai. To ya ƴan uwa musulmai, wannan aya ce sarihiya wadda ba ta buƙatar wani ta'awili wajen fahimtar ma'anarta. Haka ne ko ba haka ba ne? Domin in kun kula ayar, kun kula da ayar sosai daga farkonta har ƙarshenta, za ku ga abu ɗaya ake magana a kansa. Wani abu ne wannan? Shine Alƙur'ani. Mu bi ayar da kyau ku ji da Allah ya ce wa aminu bima, kusa suna cewa ai akwai ma mubahama. Wato ma mubahama takan iya ɗaukar abu ɗaya, takan iya ɗaukar abu biyu, takan iya ɗaukar abu uku, ko haka suke cewa. To a nan wajen sai su saƙa littattafan sunna cewa hadda sunna a ciki. To amma a wannan ayar kar mu ce komai akan wannan, kar mu ce ƙarya suke yi, kuma su ma kar su ce ƙarya muke yi. Duka kowa ya ajiye nashi ra'ayi, mu bi ayar sai mu ga abin da ayar take cewa. In ya so aƙalla abin da muka gani ya bayyana cikin ayar, sai kowa ya ajiye nashi sai ya ɗauki abin da ayar ta ce. Allah ya ce wa aminu bima anzaltu, sai ya ce musaddiqan. Musaddiqan ɗin nan guda ɗaya ne ko guda biyu ne? Siga ce ta musanna ko dai siga ce ta mufradi? Mufradi ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Domin inda a ce musanna ne, abu ne guda biyu, da sai a ce musaddiqaini, musaddiqaini za a ce, ba za a ce musaddiqani ba saboda mahallin nasaba ne. Da sai a ce wa aminu bima anzaltu musaddiqaini, suna masu gasgantawa. Da an ce haka to kun ga dole akwai, wato kenan an samu alkitabu alqur'ani kenan, an samu sunna kenan. Amma ayan nan in tambaye ku tsakanin da Allah cewa ta yi musaddiqaini ko musaddiqan? Musaddiqan ta ce. To in ka ce abu biyu ne, a ina ka samu shi dan Allah? Ba iyaka nan ba, sai ya ce wala takunu awwala kafirin bihi. Wannan bihi ɗin nan guda ɗaya ne ko guda biyu? Idan muka ce guda biyu ne, mun yi son zuciya ko ba mu ba? Allah ne ya ce guda biyu ne? Yanzu wanda ya zo ya ce abubuwa biyu ake nufi, wannan faɗa ne da Allah ko zaman lafiya ne da Allah? To mu dai kan ba za mu faɗa da Allah ba. Mu dai kan wallahi mun san ba mu da ƙarfin da za mu iya yin faɗa da Allah. A don haka muna shaida maka ya Ubangiji, mun yarda da cewa za mu yi aiki da littafin ka shi kaɗai, shine Alƙur'ani mai girma. Ina fata an fahimta. Sai ya ce wala takunu awwala kafirin bihi wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun. Ina fata an fahimta. To ya ku ƴan uwa waɗanda kuke cewa da mu, menene dalilin da yasa muke bin Alƙur'ani shi kaɗai? To wannan shine ɗaya daga cikin dalilanmu. Kuma na tabbata babu wani mutum a duniya da zai iya kawo irin wannan ayar da muka jawo, wadda ta fito a fili take cewa abi Alƙur'ani irin wannan, wato mutum ba zai iya ya kawo irinta wadda kuma take cewa a bi wani littafi bayan Alkur'ani ba. Ba zai yi ba duk duniya. Duk duniya ba wanda zai iya wannan aikin. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Abin da nake yawan faɗa shine, ba fa zai yiwu Allah shi ya saukar da Attaura, Allah shi ya saukar da Injila, da ya turo Alkur'ani sai ya kore Attaura, ya kore Injila, ya ce da Ƙur'ani kaɗai yake so a mai aiki. Sannan kuma Allahn da ya kore Attaura da Injila da shi ya saukar, annabawa ya turo, ya ƙi yadda su haɗu da Alƙur'ani su yi aiki tare. Wannan Allahn ne kake tunanin zai yarda a haɗa Alƙur'aninsa da littattafai sama da 1000 tsakanin da Allah? Don Allah ku yi wannan tunanin. Ina so ku, wato kada ku dinga min, wato bin abin da nake faɗa, ku dinga kallon me nake faɗa. In ba daidai nake ba sai ku faɗa. Allahn da kun ji a wannan ayar cewa fa musaddiqan lima ma'akum, menene ma wato wannan abu Attaura da Injila fa? Qur'anin ya ce eh da gaske gaskiya ne, Attaura ya ce gaskiya ce, Injila ya ce gaskiya ce. Amma duk da ya ce gaskiya ne, sai Allah bai yarda su haɗu su uku su yi aiki tare ba, kamar yadda aka bar Attaura da Injila suka yi aiki tare. Sai a nan wajen bai yadda su haɗu su uku su yi aiki tare ba, sai ya shafe Attaura, ya shafe Injila, sai ba Ƙur'ani. Yanzu Allah da ya yi wannan shine kuma zai yadda a ɗauko wani littafi wanda ba annabi ba ne ya rubuta, ba ɗan annabi ba ne, ba sahabin annabi ba ne, ba ma balarabe ba ne, ɗan ƙasar Iran ne ya zo ya rubuta. A ina ya ga umarnin rubuta? Mafarki, ya kwanciya ya yi mafarki sai ya tuno. Haka ne ko? Ya mafarki cewa yana wa annabi hidima ko kuma yana annabi fifita. Ya je wajen mai fassara mafarki, ya fassara masa cewa za ka yi hidima ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan shi ke je kama rubutawa. Yanzu wannan littafin da aka yi wannan shi kuke tunanin Allah zai bari ya kori littafin da ya turo annabi da shi? Mafarkin da Imam Bukhari ya yi bai kasance ba face irin mafarkin da samari suke yi. Yanzu idan saurayi ya kwanta sai mafarkin ya yi jima'i, da gaske ya yi jima'i kenan? Da gaske jima'i ya tsakanin da Allah. Saboda haka yan uwa, ula'ika aba'i faji'ini bi mithlihim idza jama'atna ya jarirul majami'u. Ya ku masu hadisai, wallahi waɗannan su ne dalilanmu, da wannan muke tunkawo. Saboda haka yan uwa, wannan ayar ku haddace ta kuma ku iya fassara ta a yadda take. Duk wanda ya ce ina hujjar bin Qur'ani, kan ku tsaye ku ce je ka duba Suratul Baqara. Allah ya ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bihi wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun. Ka fassara a yadda take. Idan ya ce ba haka ba ne, ka ce to fassara mu ji. Sannan kuma in dai ka yadda kana biyayya ga littattafan magabatanka, ka je ka duba cikin tafsirai duka cewa suke Alkur'ani ake nufi. Yayin uwa musulmai, wannan kenan. Aya ta biyu cikin ayoyi guda uku da za mu kawo a wannan munasabar ita ce ayar da muka saba kawowa, ita ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya'a qalilan ma tadhakkaru. Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ya ku musulmai, ku bi abin da aka saukar muku daga gurin Ubangijinku. Mene wannan? Alƙur'ani ne. Ko da dai wani ya ce ai ruwan sama ma ana saukar da shi. Da ya ji matsa sai ya ce wai ai ruwan sama ma ana saukar da shi. Yanzu Allah ne ya ce ku bi ruwa? Ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ku bi abin da aka saukar muku daga gurin Ubangijinku, ya ku musulmai. Ya kuma ce wala tattabi'u min dunihi awliya'a. Wala tattabi'u min dunihi, kar ku bi koma da bayan Alqur'ani, awliya'a, Masu jibantar al'amari. Domin aka ce wali shine mafaradin auliya. Me ake nufi wali? Shine man yatawalla amrak, shine wanda yake jibantar lamarinka. Yanzu kuma biya Qur'ani, wani littafi ne yake jibantar lamarinku wajen ba ku umarni da hani? To Allah ya ce kar ku riki waninsa wanda zai ce ku yi ku bari bayan Alqur'ani din. Kun bayyana wannan ko? Wala tattabi'u min dunihi awliya. Allah ya ce qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne suke wazuntuwa. A nan wajen magana uku zan faɗa, ina so don Allah ku riƙe magana guda uku. Magana ta farko, masu cewa ai ma unzila ilaikum min rabbikum ɗin nan, ma ɗin nan suke cewa ai tana iya ɗaukar abu biyu, musamman wannan mutumin na Kaduna katan nan, musamman shi yake wannan shubhar. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu mu da muka ce alqur'ani kadai za a bi, mu da muka ce alqur'ani kadai za a bi, da ku da kuka ce a'a bayan alqur'ani za a hada da wani abu wai shi sunna. Idan kai dan shi'a ne, suka ce bayan alqur'ani za a bi wani abu da ake kira itirati. To yanzu duka muƙaddara waɗannan ra'ayoyinmu ne. Mu da muka ce ƙur'ani kaɗai, muƙaddara ra'ayinmu ne, mun ji. Ku da kuka ce kitabun lahi ne wa itirati, to mun ji. Ku da kuka ce kitabun lahi wa sunnati ne, mun ji. Amma tsakaninku da Allah dukkan mu daure mu junan mu adalci. Dama na ce ba za mu yi taklifi ba, mu lankwasa abin da yake ba haka yake ba. Mu bi abin nan a hankali. Ita wannan ma ɗin, tunda duka mu mun yi ikirari, kuma kun yi ikirari, su ma sun yi ikirari, to mu haɗu dukkan mu ajiye makamanmu, sai mu dawo cikin littafin Allah ya warware mana abin da yake nufi da maɗin nan. Ya za mu yi? Shine mu yi amfani da siyaƙin ayar. A ita wannan ayar, aya ce ta bi cikin suratul A'raf, ko ba haka bace? Mu karanta farkon surar. Allah ke cewa alif lam mim sad. Ana jina kuwa? Alif lam mim sad. Sai Allah ya ce me? Me Allah ya ce? A kitabun unzila ilaika. Ita wannan ayar me tace? Kitabun tace ko kitabani? Kitabun tace ko? Ita wannan ayar cewa ta kitabun lahi wa sunna? Ita wannan ayar cewa ta kitabun lahi wa itirati? Me tace? Kitabun Allah ya ce. To kun ji dai ko? Ya ce kitabun unzila ilaika. Wannan wani irin littafi ne aka saukar zuwa gare ka ya Rasulullah. Kun ji wannan ko? To sai Allah ya ce fala yakun ko wala yakun ne ko? Fala yakun fi sadrika harajun minhu. Allah cewa ya minhu ma ko minhu. Har yanzu wannan dalili ne akan Allah yana nufin abu ɗaya ko abu biyu Allah ke nufi. Kai Ahlus sunna da kace kitabullahi ne wa sunna, tsakaninka da Allah, da Allah ya ce minhu, abu biyu yake nufi ko abu ɗaya? Kai dan shi'a da kace kitabullahi ne wa itrati, tsakanin da Allah, wannan minhu ɗin nan tana nufin abu biyu ne ko abu ɗaya? Abu ɗaya yake nufi. Allah ce fala yakun fi sadrika harajun minhu, kar ka samu wani kunci a cikin zuciyarka dangane da alqur'ani. Sai Allah ya ce me? Litundira bihi. Na nawa kenan? Na uku kenan. Dalili na nawa? Na uku akan cewa abu ɗaya Allah yake nufi. Sai Allah ya ce litundira bihi, Allah ya ce dan kai gargaɗi da me? Da shi wannan kitabun din da aka yi magana. Wa zikra lil mu'minin, da kuma tunatarwa ga misali. Allah ya ce menene? Ittabi'u ma unzila. Ku tuna kitabun unzila aka ce. Ittabi'u ma unzila, ku bi abin da aka saukar. Menene ma unzila ɗin nan? A koma farko shine kitabun unzila ilaika. Yanzu wannan ayar ta ce abu ɗaya ne ko abu biyu ta ce dan Allah?
Dan Allah mai kan adalci. Na san dukkan mu aljanna muke nema. Wallahi kada wai dan gudun mu saba wani mai abin da yake ba na gaskiya ba ne. Tsakaninka da Allah, kai da kake cewa kitabullahi wa sunna, tsakani da Allah, ita wannan ayar haka ta faɗa? Ita wannan ayar tun farkon ta cewa ta kitabu, ta dinga cewa litunzira bihi, ta dinga cewa fala yakun fi sadaka harajin minhu, sai kuma ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. In ba gane bai ƙara cewa wala tattabi'u min dunihi, sai suke cewa wai ai wai tattabi'u ɗin nan min dunihi ɗin nan, wai damirin ba wai yana komawa ba ne zuwa ga kitabun, yana komawa ne zuwa ga Allah. Saboda ai an ce ad-damiru yarji'u ila ma huwa aqrabu madhkur. To wannan bayani ake akan asali. Al-aslu fi ad-damiri an ya'uda ila ma huwa aqrab madhkur, haka ne. Amma wallahi ko alqur'ani ya dinga kawo wurare masu yawa wanda sai ya zama damirin ya tsallake na farkon, sai ya haura kan na biyu din. Akwai su burji cikin alqur'ani mai girma. Sannan har ila yau wanda zai zo ya ce ai wala tattabi'u min dunihi, baicin Allah ake nufi ba baicin alqur'ani ba, to wannan ya zama jahilin balaga kenan. Domin a cikin balaga akwai abin da ake kira dibaki. Dibaki shine aljam'u baina shay'i wa diddihi bil kalami. Shine mutum ya haɗa tsakanin abubuwa guda biyu, wato tsakanin kishiya da kishiya. Misali tsakanin A da a'a a guri ɗaya. Misali Allah ke cewa walakin na aktharan nasu la ya'lamun, sai ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. Kun ga a nan an kore musu sani, sai aka tabbatar musu da sanin wani abu. Haka ne ko ba haka ba ne? A ce baki a ce fari ko? To a nan tunda Allah ya ce, tunda dai siyakin nan ya zo yana cewa ne ku bi alqur'ani, yanzu abin da fa muke expecting mu ji shine a hana mu bin wani wannan abin da aka ce mu bi. Wannan shi wato ka'ida ce ta ilimin balaga. Ba wanda zai kauce wannan sai wanda ya nufa son zuciya. Da haka tunda a farko baka yi inkarin alkur'ani ake nufi ba, haka a karo na biyu dole ne ka yadda cewa alkur'ani ake nufi da cewa wala tattabi'u min dunihi. Ya yan uwa musulmai mutanen duniya gabaki ɗaya, wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan dalilanmu na bin alkur'ani shi kadai. Ayat ta ce mu bi alkur'ani shi kadai, sannan kuma ta hana mu bin waninsa. Kuma koma ka ce Allah take ko ba zuwa gare shi, to yanzu me wakilin Allah a doron ƙasa? Mene wakilin Allah a doron ƙasa? Alƙur'ani ne. Alƙur'ani ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu kafin na wuce, kun riƙe waɗannan abubuwan da na faɗa? Abu nawa na faɗa? Guda uku. Na farko muka ce a koma kan siyaki akan wannan ayar ke ga wanda ya ce ba haka ba. Na farko aka ce me? Ba ku faɗa ba. A koma kan siyaki, a ɗauko daga farkon ayar ko sai a haɗa ayar farko da ayar ta biyu, sai a ga mai take nufi. Haka ne ko ba haka ba ne? In dai kai ba azzalimi ba ne, in dai aka haka to za ka imani insha Allah. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine wato muka ce a lura da dama'ir, damirai bayan kitabun ɗin nan, to shine a lura kuma da damirai. Damiran duka cewa suke yi hu hu hu, ba wanda ya ce huma. Haka ne ko ba haka ba? Sannan abu na uku, bayan Allah ya ce abi, kuma sai kuma ya zo ya ce kar abi wanda ba shi ba. Shi ma abin da muka faɗa nan kun riƙe ko? Cewa bisa ƙa'idar zance da abin da ake kira dibaki a balaga shine dole tun da ya zamo na farkon nan umarni ne akan abi wannan, to lallai abu na gaba zai zama hani ne akan abi waninsa. Wannan kenan yan uwa, ina fatan ku riƙe wannan shi ma. Ina fatan za ku haddace wannan. Kowa dan Allah ya daure in ya koma gida ya ba wa kanshi minti 30, kowace aya minti 10 ta isa insha Allah. Kowace aya ka bata minti 10 ka haddace. Idan za ka iya kamar wannan ittabi'u nan, to ka je ka ɗauko ayar baya ka haɗa ka haddace su baki ɗaya.
Lita'ummal fa'ida. Ina fata an fahimta. An riƙe wannan? An riƙe wannan? To sai mu je aya ta gaba. Aya ta gaba tana cewa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Ita waccan aya ta baya, idan ka duba cikin tafsirin Bagawi da kuma tafsirin a wannan baban bayan Bagawi, kun ji shi ɗaya. To tafsirin Bagawi ɗin da ku duba tafsirin Bagawi. Bagawi abin da ya faɗa akan wannan ayar, yadda muke a kai, shi ma abin da ya faɗa kenan. Bai kawo cewa bayan Alƙur'ani za a bi wani abu bayan Alƙur'ani ba. A gurin da bai fassara ayan a yadda su 'yan littafi suke fassarawa ba. A yadda muke fassarawa, alakanta abin da Allah yake faɗa a gurin da Alƙur'ani, shi ma Bagawi abin da ya faɗa kenan. Idan mu baka yadda da ta fassarar ba, mu mun faɗi Bagawi ne ba wai dan mun yadda da shi ba ba, saboda mun san kai ka amince da shi. To tun da ka yadda da shi, to ka je ka duba abin da ya faɗa akan wannan ayar. Wannan aya ta biyu kenan, ita ma muna cewa ulaika aba'i faji'ini bi mithlihim idza jama'atna ya jarul majami'u. Duk dan hadisin da yake da aya irin wannan wadda ta ce a bi wani hadisi, a bi wani littafi bayan Alkur'ani, to ya kawo mana ita. In babu ita, to muna da wannan insha Allah ta'ala. Aya ta ƙarshe ita ce Allah yana cewa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Allah ya ce menene? Ba ku faɗa ba, ba ku faɗa ba. Fattabi'uhu. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun mubarakun fattabi'uhu. Allah ya ce wannan littafi ne da muka saukar da shi mubarakun, mai albarka. Sai Allah ya ce me? Fattabi'uhu. Allah ya ce ku bi shi. Wannan ayar cewa ta yi fattabi'uhu ma, ko cewa take fattabi'uhu? Fattabi'uhu Allah ya ce. To kai da kace za a bi wani littafi bayan Alkur'ani, a ina ka samu wannan? Ina ayar ka irin wannan? Irin wannan ayar tamu da ta ce haza, haza ɗin nan jami ne ko mufradi? Mufrad ne. Ismul ishara ne lil mufrad al muzakkar, haka ne ko ba haka ba ne? Kitabun musanna ne ko mufradi ne? Anzalnahu, hu ɗin nan musanna ne ko mufradi ne? Mubarakun ɗin nan musanna ne ko mufradi? Fattabi'uhu musanna ne ko mufradi? A ina ka samu alkitabu was sunna? A ina aka samu alkitabu was sunna? Ina aka samu kitabullahi wa itrati? Ya yan uwa musulmai, ku riƙe Alqur'ani shi kadai. Wallahi shi Allah ya sani, shi Allah ya ce ku bi. Duk abin da za ku bi ba shi ba, wahalar banza za ku yi. Da haka yan uwa, ba masu ku yi wahalar banza. Muna saka remu ma ba za mu yi wahalar banza ba insha Allah. Dalili kuwa, ba yadda za a yi mutum ya ɗabbaka umarnin Allah, bai wato umarnin Allah ta'awili ba, ya bi shi yadda Allah ya ce, sannan kuma Allah ya ƙona shi. Kai kuma da kai wa Allah tawili kaga aljanna, kai ma ka san ba zai yiwu ba. Ba ƙaramar batan basira ne ba wanda yake bin wani littafi wanda ɗan adam ne ya zauna da kansa ya tsara, ya shar'anta abin da ya shar'anta, yake ganin wai wannan ne zai je aljanna. Amma wanda ya ce ni ban yarda da tsarin kowa ba sai tsarin Allah, shine dan wuta. Ina ganin babu hukan da ya kai wannan ai. Ina fata an fahimta. Allah ya ce wattaqu, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum turhamuna, wato akwai fatan za a ji kanku. Ina fata an fahimta. Wattaqu la'allakum, sai mu ce tabbas, tunda dai Allah in ya alƙawari baya dagawa. La'allakum turhamuna, tabbas za a ji kanku. A matsayin mu na masu bin Alƙur'ani, wannan ayar bata isa ta ƙara kwanciyar hankali ba, tunda har Allah ya ce idan muka bi Alƙur'ani muka ji tsoronsa zai ji kanmu. Me muke nema dama? Jin kai muke nema.
Ya ‘yan uwa waɗanda muke tare da su a nan wajen, waɗannan ayoyin sun gamsar da ku akan bin Alƙur'ani kaɗai ko ba su gamsar ba? Sun gamsar? Sun gamsar? Ya Ubangiji, mun gamsu. Muna shaidawa Ubangiji, wallahi mun gamsu cewa Alƙur'ani ya isa littafin addini. Muna shaidawa mala'ikun Allah duka cewa wallahi mun gamsu Alƙur'ani ya isa. Muna shaidawa mutanen duk duniya ga baki ɗaya cewa Alƙur'ani kadai ya isa addini. Muna shaidawa mutanen duniya ga baki ɗaya cewa mun barranta da duk abin da ba Alƙur'ani ba. Muna shaidawa Allah cewa mun barranta da duk wani littafi wanda ba nasa ba. Muna shaidawa mala'ikun Allah cewa mun barranta da duk wani littafi wanda ba na Allah ba. A tafi a haka, mu yi aiki, ku yi aiki, mu je lahira a ga wanda zai je aljanna, a ga kuma wanda zai je gidan wuta. Da haka a nan ma ina cewa ula'ika aba'i faji'ini bi mithlihim idza jama'atna ya darul majami'u. Duk ayoyin nan gabaki ɗaya da muka jawo, wanda duk zai gani ko zai ji ya ce ba haka ba ne, to lamarin mai sauƙi ne. Lamarin mai sauƙi ne. Ya za a yi zan mai sauƙi? Shine kawai ka zo ka fassara yadda abin yake. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka zo ka fassara yadda abin yake. A da haka mu kamar mu a nan a zaune mun wadatu gabarin jin wannan. Kawo shi ɗin bai wuce a yi abin cikin tsari, a fara gina gidan da za a mayar da inda za a rusa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Babban aikin ba a nan yake ba, aikin yana gaba. Shine bin ayoyin da suke ɗaukowa suna cewa, yanzu kamar da nake cewa a kawo mana aya irin wannan wadda ta ce a bi littattafai bayan Ƙur'ani. Yanzu nan wani zai iya ɗauko aya ya ce ai Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Haka ne ko ba haka ba ne? To kun ga wannan ya zama dole ne a ce da shi ba haka abin yake ba. Mu ne muka ce ba haka ba ne, a Alƙur'ani ne zai faɗa. Da mu da kai sai mu je cikin Ƙur'ani, tunda dai Allah ya ce ya yi bayanin kuma cikin Ƙur'ani, to a neman bayanin cikin Ƙur'ani kuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya kira shi tibyanan li kulli shay'in. Ya kuma ce min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Ashe bayanin komai da muke nema za mu samu shi cikin Qur'ani kenan. Wannan alkitabu wal hikima ɗin nan ku bibiye mu, insha Allah za ku ji cewa ba wani abu take nufi ba in banda alqur'ani. Litubayyana lin-nasi za ta ƙara tabbata muku cewa ba wani abu ne banda alqur'ani mai girma. Abinda muke fata musamman daga 'yan uwa da ake tare da su a nan shine wato bayar da haɗin kai. Haɗin kan nan shine na zo in ja, wato in ce ku jawo mun ayoyi, in ji kun jawo ba tare da kun duba littafi ba. Wannan shine ba da haɗin kai na farko. Na biyu kuma wajen fahimta, an tayar da mutum ku dinga lura da abu masu mahimmanci da muke faɗa, sai a dinga riƙewa. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu kamar wannan ittabi'u nan da muka koma baya muka dawo, za mu so wata ran a dinga tambayar mutane suna ba da amsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya tsaida mu akan Alƙur'ani, ya kashe mu da Alƙur'ani, ya tayar da mu da Alƙur'ani, ya mana hukunci da Alƙur'ani mai girma. Alhamdulillahi rabbil alamin.